Ba ɗaya yana da matsala. Tun ɗazu ya ajiye mu, har yanzu bai fito ba. Wani kalan ya yake so mu?
Kuma kaga da shi zo ya tara mu a nan wajejen. Ai ya kamata a ce ya zo ya same mu, tun da gashi muna zaune kuma shi muke jira.
Ni ina gaya ma, ƙuri'an nan ta bana so nake a ban makami mai jabura. In zubar da nan, in zubar da nan. In ɗauki akwati in fasa shi, ni ƙuri'an ma ni zan yaga ta in bar wancan tuɓaɓɓen. Sai dai ni a tuɓe ni wallahi. Allah.
Wannan gaskiya ne.
Wai shin ba za ku bar wannan harkan ba ya?
Ku shirya, bana wannan ƙuri'ar mai kayi ce.
A oga.
Irin tenuwar baya za a maimaita, kun gane?
Gaskiya ne, oga.
Makamai suna nan mota mota, an kawo su.
Sa dai, mai gida.
Ana sakin aiki, ba yaro ba babba, kowa sai mun sara.
Sani oga.
Bana mu ne da kayi, ba wancan shugaban tsirarar ba, kun gane?
Mun gane, mai gida. Haka ne, mai gida.
Bana ba mutunci, don haka kowa ya ƙara fetsara idansa.
Gaskiya ne, mai gida.
Ku an kara ku kula ku dafe, kun gane ai.
Ban Allah, na ji ana magana za a yaga ƙuri'u, kuma na ji magana za a fasa baki, kuma na ji magana shine ga farko. A wacce dalili?
Na ruwanka, kawai wuce ka tafi, ba ruwanka da wannan maganar mu ce da yan layi, ka gane?
Dole sa baki, ɗan gari ne ni, ɗan ƙasa ne ni. Ina da hujjar da zan kare mutunci na kuma kare na al'umma gaba ɗaya, ba wai ta yare na ba.
Ba harkar mu ce wannan ta yan balaja, kawai wuce ka tafi.
Ko harkar waye, babu wani ɗan siyasa da zai ɗau makami i baka ya ɗauko ɗansa ya haɗa ku ce ku je ku saru wani. Malam, magana ake ta gaskiya, magana ake ta gyaran gari. Ba musulmi ba kiristan, kowa a zauna a haɗa kai a gyara ƙasa. Magana da za ka yi ita ce, ɗan siyasa da ya ɗauko makami baka ya ce je ka saruwa ne, ya ɗauko ɗansa ya ce ku je tare, ko ya ɗauko maƙocinsa, ko kuma ya ɗauko ɗan uwansa ya haɗa ka da kowa ba.
Ka taɓa gani?
Idan ka zauna za ka cuci kanka, saboda haka ku zauna ku haɗa kanku, talaka shi take shafa. Magana za ka je ka yaga ƙuri'a duk ƙarya ce. Shi wannan bawan Allah da yake ziga ku kuje har ya je ma garin yaga ƙuri'a aka masa rara, duk ƙarya ce, aikin banza ne. Saboda bakin jini ƙara kansa a gun talaka. Shi ɗan siyasar da yake ɗaukar makamai i ba ku ice ku je ku yi, har da ya kurfafa ya je yaga ƙuri'a aka yi masa rara, ai cutar kansa ya zubar wa da kansa mutunci. Kuma kar ku manta cewar an ce yana da certificate na mahaukata. Mu an gaya mana wannan, kuma ƴan uwansa ƴan siyasa su suka faɗa. Saboda haka wannan certificate ɗin shi yake amfani yanzu. Kar ku je, ba ruwanku da ƙuri'a talaka. Duk wanda zai dangwala ya dangwala, wanda ya san ba shi da rijistar zaɓe ya je kwanta a gida ya bacci, ya fi mar mutunci, ya addu'a Allah ya ba mu nagari. Idan ka ɗauko wannan mai ɗan siyasar wanda yake yi ba dan aljihunsa ba, wanda yake yi dan al'umma, wanda yake yi dan talaka ya samu aikin yi, dan talaka ya samu makaranta kuma ya gina kansa. Kama wannan Barau Jibrin Maliya shine gwamna na gari, shine dan siyasa na kirki wanda ko a can majalisar ma sai ya tashi yayi magana Buhari yake yi da tsabar ƙaunar da ya ba hankalinsa. Ku je ku zaɓe kuma ku cire kanku daga cikin wannan matsala. Na ba ku shawara, shine magana ta gaskiya. Sai an jima.
Kun ji magana da na gaya muku gaskiya ce ko?
Ƙuddaru.
Oga.
Ina ga maganar wannan dattijan fa da ƙamshin gaskiya a cikinta.
To amma oga, kuma in muka ba harkar nan, ya za a yi mu dinga kalaci?
Ai ni abin da yake ban mamaki gaskiya, kamar yadda ya magana ba ɗansa, ni ban ma taɓa ganin ɗansa ba wallahi.
Kenan mu ya mai da mu kuyanginsa ko?
An mai da mu kawai, alaba ku mu samu.
To gaskiya za a yi sakel da sakel, mai gida.
Kai mai sana'a ka dama?
Wani ya yanzu ban makanikanci ba.
Kai kuma ba?
Dama ina wanki da guga, yanzu ma haka akwai kayan an ajiye mu.
Ɗahiru.
Oga, dama ni ina sai da fiye wata a kan randa. Shi ne ka jawo ni na koma harkan nan. Ai ka sa na je na sha jinin wani, yanzu ya Allah ya yafe mun ma.
Mun tuba, mun daina, ba alheri a ciki, kun gane?